Duk namijin da ya yaudari kowace mane, Ubangiji ya Allah ka saka mata.
Ni dai Allah bana buƙatar Ubangiji, ya Allah ka haɗa ni soyayya da irin wanga yarinya.
To a garin leƙe-leƙen Sha'aibu da shige-shigen shi, ya je ya bankaɗo wani bidiyo inda wata matashiya saboda tsabar irin abin da ya faru da ita da soyayya ta fito tana tsinewa maza da dai sauran abubuwa, inda take cewa duk waɗanda suke yaudara, ya Allah a sa ka sa a yi musu kuma a yi wa 'ya'yansu, kai har ma da jikokinsu. Kafin mu so, za mu so ku yi mana like ɗin wannan bidiyon saboda ya tafi duk inda ba masu kawai ba subscribe muke so ba, like muke so. A to a shige-shigen wato Sha'ibu ne dai da kuka fi sani, wanda ɗaya yake ɗan gwagwarmaya wanda yake tashi a yanzu a Nijar ɗin, ya je ya zaƙulo wannan bidiyo inda ya yi masa sharhi. A muka ga ya kamata mu kawo muku wace wainar ake taunawa a kan wannan bidiyo. Wata matashiya ce saboda tsananin soyayya saurayinta ya yaudare ta, inda ta tattake ta tafi garin Saudiya, wato Makka, ta shiga Ka'aba inda take yin ɗawafi, take roƙon Allah, ya Allah, duk wani namiji da yake yaudarar mace, ya Allah, irin dai abubuwa dai take dai ta yi dai take da roƙon abubuwan dai da ba su da kyau, aljafa'i dai wanda mu ba za mu iya faɗansa a wannan ba, amma mun ɗan sawo muku shi kun ji kafin mu kawo muku bidiyon full ku ji yadda take faɗa da bakinta. Za mu so ku ba mu ra'ayinku, mene ya sa wannan yarinyar ta yi haka, wani irin soyayya ne haka? Da Sha'ibu ya zaƙulo bidiyon da ya yi sharhi inda duk jiji kan Sha'ibu sai da wannan yarinya ta kwance masa kai, irin yadda take suburbuɗo maganganu akan kai. Daga gani wannan yarinyar ta sha azaba, inda shi kanshi Sha'ibun ya jajanta irin cewa ai bai kamata ta dinga yin irin waɗannan tsinuwa da faɗan alƙaba'i ga duk wanda ya yi mata ba, kamata ya ta yi masa addu'a. Kuma inda ya ja mata kunne akan cewa ai laifinsu ne matan, idan aka tsaya maimakon a tafi straight, mutum yana zuwa zai aure ki, ki ba shi wata ɗaya car. In kika ba shi wata ɗaya car, ki ce ya zo ya samu mahaifinki ko kuma mahaifiyarki ku yi magana, sannan a san a ina aka tsaya. A'a, ba za a yi ba, sai dai a tsaya ana ta soyayya, ana ta soyayya, soyayyar nan kuma har ta ja lokaci, shi kuma namiji ya samu abin da dama yake biɗa a wajen mace, ita kuma ta ɗauka ta bashi. To yawanci irin waɗannan abubuwan ne suke faruwa, su ne ma suka fi yawanci. Amma wani sa'in akan sami mace da namiji suna soyayya kuma sun yi alƙawarin za su yi aure, kuma a samu akasin haka. Wannan ba laifinsa ba ne ko kuma ba laifinta ba ne, dama Allah bai yi matarsa ba ne. To duk ana samun haka, ana kuma samun wani daga kuma macen ne. A lokacin da namiji yake son ya yi aure, sai ta dinga rena masa hankali, tana ta masa yawo da hankali, sai kuma lokaci ya ja, shi kuma ya je ya ga kuma wata da ta fita, ita kuma ta dawo ta ce a lokacin kuma take so a yi, kuma bacin kuma abu ya riga ya wuce. So da Allah ya kamata a kiyaye, a san irin abubuwan da ya kamata mata su dinga kiyayewa. AMD TV Hausa ta wuce.